Son mijinki ya zama very close to you, ya zama zai iya taba ki ba kunya, ki zama to mai iya shaking, mai iya musabaha. Assalamu alaikum rahmatullah, ka dawo da safe, ina kwana, ina gajiya, lafiya? Give him your hands. Yau ya saba da hannunki. A gaban maman shi zaki iya bashi hannu, ki ba wa maman shi, ki ba kowa. Idan kika saba da bashi hannu, ba zai ji wuyan taba ki ba. Amma kina nan, ina lafiya kalau, shikenan. Wannan barrier is there. Mun gane wannan? The moment you're wrong, your husband is wrong. Make him feel he's right. Time will come whereby you're going to tell him he's wrong and he'll respect the fact that you're telling him he's wrong. How do we do that? As all women, how do we do that? Duk lokacin da miji, na ga a garin nan, miji na lauya ne. A garin nan akwai matar da miji ya zo neman ta na mu'amala, ta ki, wallahi dukanta da ya guda ɗaya buga kanta, wallahi mutuwa ta yi. A garin nan aka kisan dukan ta yi. So mu sani cewa wannan position ɗin da ɗa namiji yake, ya biya sadakinsa ya auro ki, baya so ya zama mazinaci ne, baya so ya zama ɗan iska ne ya auro ki. Ke kar ki zo. We have different kind of women. A nan teaching hospital lokacin, a nan teaching hospital, ba wani guri ba, nan teaching hospital an taɓa yin wani yayan anko. Wata mata ta buɗe baki lokacin yana mai sunan shi, ba daga teaching hospital, me kafin, before teaching hospital, me ne lokacin hospital?
Special.
Specialist. Abin da ta yi shine za a yi biki. Don't copy wrong from people, be yourself. Juwairiya is Juwairiya. Eh, ni ne Juwairiya. I will not copy from you. Kayana da zai min kyau shi zan sa. Abincin da Allah ya hore min in ci, in na koshi lafiya in tashi. Ba ruwana da abincin ki na status na ƙarya, ba abin da ya dame ni da ke wallahi. Kina rayuwa, numfashin da yake jikin ki shine zaki je toilet, zan je toilet. Zaki kwanta ki bacci, dole mu kwanta mu yi bacci. Wallahi dole. So I don't have any business with your home. It's mine. Wannan mata sai ta ɗauki zani, sai ta an ce a yi exclusive. Sai ta ce ita gobe ko jibi insha Allah za ta kawo exclusive. Tana zuwa jibi sai ga exclusive. Suka tambaye ta, ya kika yi? Ta ce ni whenever I want something from my husband, wallahi I deny him myself. Sai in bashi conditions. Ita kenan. Haka kike yi? Ta ce ni haka nake yi. That is her. It may be true oh, it may be fake oh, nobody knows. Kuna ji? Sai wata wawiya, because I call her wawiya, ga ta da ilimi, ga komai, ga ta nurse, amma sai ta je ta shi copied her. Ta je da ta hana miji, sai da ya shekara bai ƙara kallon ta ba. An yi zama, an yi zama, yaƙi. Ƙarshe sai da ya aure ya ce mata, to ga shi abin yanzu kan sai ki je ki siyar musu a can, na sake ki akan wannan zani. So I want to draw the attention of women. Ba a using wannan method din. Idan kika ban shi, when he's satisfied with you, wake him up in the night. Ka san kai babba ne, kana da mutunci, kana da kima, kana da martaba a hannun idona. Wakilai, ga shaidu, ga yan uwan maza da mata an taru. Kina banga, kina kuka, kina rabuwa da gida. Dangin mijinki suna riƙe ki, suna ki yi haƙuri, wallahi aure ne. Kina tafiya kina jin daɗi. Ba a yi auren zaga da ke ba, wani ƙato bai je ya lalata ki balle da aurenki. How can you be following somebody, ki je ki bi shi ki lalata mu'amalar ki? That is just it. Another thing again we must learn, namiji yana buƙatan kulawa. Kullum ina faɗa, Hausa Fulani muna da problem. Problem ɗinmu shine in an yi maganan hugging daga dangin miji, da ku nake yi, mu ne dukan nan dangin miji. In akwai wata a taron nan ba dangin miji ba, ta daga hannu. Ni dai Juwairiya dangin miji ne, dukkan mu nan dangin miji ne. In ba ku ƴaƴa na, kuma ku bani naku, mu ne nan. Ko akwai wanda ba dangin miji ba? Akwai? Dukanmu ne. So abin da muke faɗa shine idan kika kwaɗaita rayuwa mai kyau, yau an kawo ta yar gaye, an kawo mishi matan aure yar gaye, ana kawo ta sai kika ta zo ta tsugunna, ta karɓe shi, ta hugging, "Welcome sir, sweetheart, welcome." Ta karɓa. Kanne sai a turo su so su leƙa ce an auro karuwa.
Haka ne.
Wallahi ba ki isa ki soyayya da mijinki ba. Abinda aka kawo ki ki wanke wanke. In kin ga dangin miji suna binki suna lallaba ki, to uban wahala yake baki. Amma matuƙar zaki sa zani mai kyau, ki ci mai kyau, ki sha mai kyau, wallahi na cikin shiga uku. Ba ga 'ya'yan nan ana sako mana a gida ba saboda bakin halin mu. That's just the problem. Ai mutum yadda za ta bar gidan iyayenta ta zo aure, wallahi ya ce duk duniya babu wanda ya yarda da ɗanku cewa mutumin kirki ne irinta. Ita ne ta yadda da mutuncinsa da kimarsa da darajarsa, ta yadda ta yi rayuwa da shi, ta yadda ta ɗaga masa daraja da kima. Ai ta ce a ɗaga mata hula, wallahi a mata albarka. Amma yaushe za mu riga haika kullum mu kare a gulma da lalacewa? Tana nan wallahi duk kuɗin shi ya kare a gindinta. Can kiga fauda ta ce ta siya 20,000, kiga takalmin kafanta, tana fita tana raina mutane, ta mai da mu yan iska.
Ke ki je ki kai 'ya'yanki. Of recent wata yarinya ta kira ni, wallahi she just called. Wata yarinya ta kira ni tana kuka, ta ce, "Malama, na shiga problem da ni da mamana. Mamana ba ta son ya auro wannan, ba ta so kwata-kwata ya auro wannan yarinya. Aka yi ta roƙanta, wanda suka fi ƙarfinta suka tsaya a kanta, aka yi aure. Bayan an yi aure an daura, ta ce sai da muka je, ta ce ba zan iya girga miki gidan bokaye da yan tsubbu da muka je ba don auren ya mutu. Ta ce yau auren ya mutu saki uku. Ta ce na rasa yadda zai. Ta ce ni kuma ba mai shinshina na har yanzu. Na ce koma ki je ki, na ce wallahi baki ga komai ba tukunna. Ai baki ga komai ba tukunna. Ki koma ki je ki roƙe ta, in ta yafe miki ki samu sauƙi. Idan bata ta yafe miki, yanzu aka fara bala'i da masifa wallahi. Ta koma ta ce ba zan yafe ba. Ta ce wallahi ba zan yafe ba. Ta ce ɗa ta yanzu ni gashi na haifa, ni nake ciyar da ita, in shayar da ita, mata sutura, ko kallon mu baya yi. Ba shine masifan ba? Guda nawa ne suka je don su raba aure? Guda nawa? Mata, ina jan mana kunne mu gyara. Muna ganewa?